Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
Cakwakiyar aure, 'yan sanda sun cafke iyaye da 'yan uwan wata amarya da ta ƙi tarewa a gidan angonta. 'Yan sanda a ƙaramar hukumar Suleja da ke jihar Neja sun tabbatar da kama iyaye da 'yan uwan wata amarya da ta ƙi tarewa a gidan angonta bayan ɗaurin aure. 'Yan sandan sun kama iyaye da 'yan uwan amaryar ne bayan surukinsu Shu'aibu Dauda shigar da bayan an nemi amaryar an rasa sa'o'i kaɗan da ɗaura aure. Wani jami'in 'yan sanda a ofishinsu da ke Kaduna Road, Aliyu Lawal, ya tabbatar da faruwar hakan ga manema labarai. Mr. Lawal ya bayyana cewar lamarin ya faru ne ranar 6 ga watan Mayu da muke ciki, ranar da ango Dauda mai aikin kanikanci ya zo ya sanar da su cewar mutanen da ya tura domin ɗauko amarya sun dawo sun sanar da shi cewa ba su ga amaryar ba, kuma an neme ta an rasa. Ɗan sandan ya ƙara da cewa rashin ganin amarya ya jawo ɓarkewar rikici a unguwar da suke, hakan ya saka hukuma ta kama iyayen amaryar da kuma maɗaurin aurenta, wato waliyinta. Sai dai mahaifin amaryar Abubakar Haruna da aka fi kira da Zakiru ya shaida wa 'yan sanda cewa ya aurar da 'ya'ya mata biyu ne a wannan rana, kuma kafin aurensu sai da mazajen da za su aura suka amince cewar za su cika dukkan al'adun aure da suka haɗa da kayayyaki da akwatunan aure. Amma bayan ɗaurin aure sai Dauda ya ce shi ba zai iya sayan kayan da akwatunan ba kamar yadda aka yi yarjejeniya da shi. Ya ƙara da cewa hakan ne ya saka amaryar ta gudu ta ɓuya a gidan maƙwabta, musamman ganin cewar angon 'yar uwarta ya cika alƙawarin da ya ɗauka. Malam Haruna ya bayyana cewar abokan angon Dauda ne suka tayar da rikici a unguwar saboda ba su ga amaryar da suka zo ɗauka ba. Yanzu dai amarya Firdausu ta koma gidan iyayenta yayin da ango Dauda ke neman a dawo masa da kuɗi naira 260,000 da ya kashe kafin aure. Danna subscribe don samun labaran abubuwan mamaki akai-akai daga tashar Tsakar.